Jiya aka yi zanga-zanga na goyon bayan a ƙasar Burkina Faso, na goyon bayan Ibrahim Traore akan azzaluman Turawan da suke so su kashe shi. Jiya in kun duba wannan hoton, wannan hoton shine US Navy da ya ce zai kashe Ibrahim Traore saboda Ibrahim Traore wai yana azurta kansa da dukiyar ƙasa, yana amfani da gold da uranium da suke da shi a ƙasan Burkina Faso, yana azurta kanshi da kansa. You understand? Na sha gaya muku wani abu, duk lokacin da Turawa baka musu biyayya, baka jin maganan su, baka yadda su suke juya dukiyar ƙasanka ba, baka ci amanan ƙasarka ba, ka ce za ka yi aiki wa ƙasanka, ka ce za ka yi komai wa ƙasanka, to za su yaƙe ka. Duk lokacin da ka haɗa kanka da China da Rasha, saboda China da Rasha su yadda za a yi ci gaba ne, yadda za a kawo ci gaba, yadda za a yi ci gaba, su dama aikin su kenan. So duk lokacin da ka haɗa kanka da wayannan, ka nuna ka ce baka yadda a yi cin amana ba, ka yi ƙoƙarin ka ga cewa baka karɓan bashi daga gunsu, baka buƙatar su, to nan za su kawo maka, za su yi maka sharri, za su yi faɗin magana ƙarya a kanka, za su ƙirƙiro ƙarya a kanka saboda mutane. Farko ƙaryan da za su maka shine za su ce maka you are a dictator, kai ɗan kama karya ne, ko kuma ka ce su ce maka kai kana zalunta, kai ɓarawo ne. Za su yi amfani da wayansu, ko kuma su ce maka kana gina makamin nukiliya a ƙasanka ba don komai ba saboda su zo su ce za su zo su yi bincike, ko ba bincike za su zo ba, za su zo su kashe ka ne. Za su zo su kashe ka saboda me? Kai ɗin ka zama musu annoba, ka zama musu fitina, sun rasa yadda za su yi da kai, to za su kashe ka ne. To wayannan 'yan ƙasan suka fito jiya da shekaran jiya suka ce suna nuna goyon bayansu, suna nuna supporting nasu wa Ibrahim Traore, shi suke so, kuma suna addu'an cewa abin da ya faru da Thomas Sankara ba sa goyon bayan ya ƙara faruwa da Ibrahim Traore. Allah ya ba su shugaban da ba taɓa samu ba a ƙasar Burkina Faso, yana musu duk abin da suke so, duk abin da suke so yana biya musu. So na gaya muku, duk lokacin da kuke so ku kawo ci gaba sai kun haɗa kai, sai kun haɗa kai. Idan aka samu rarrabuwan kai a ƙasanku, to dama abin da ake nema kenan, a samu rarrabuwan kai a ƙasanku. Idan aka samu rarrabuwan kai a ƙasanku, to sai a yaƙe ku. Ba a yaƙan ku sai kun raba kai. In ka ga cewa an yaƙe ku, to kun raba kai ne. Akwai wani wanda suke aiki wa Turawa wanda suka ce su za a yi demokradiyya. Bari in gaya muku abin da Ibrahim Traore ya faɗi. Ibrahim Traore ya ce ba a samun ci gaba demokradiyya. Na yadda wallahi. Tun da aka kafa Najeriya, mulkin soja ne muka samu ci gaba. A mulkin soja a Najeriya aka samu state guda 36. A mulkin soja aka samu titi daga state zuwa state. A mulkin soja aka ƙirƙiro abubuwa da yawa na ci gaba. A mulkin soja aka gina ministry ministry wanda suka kawo ci gaba a ƙasa. A mulkin soja ne. Amma a mulkin demokradiyya ba abin da ya kawo mana sai gaba tsakanin 'yan PDP da 'yan APC da sauran party. Abin da ya kawo mana gaba yake kawo mana. Mulkin soja gaba yake kawo mana, baya kawo haɗin kai. Duk lokacin da mulkin soja mutum ɗaya ne ba party, za a haɗa muku kayi, za ka ga kuna son ƙasa, kuna son addinin ku, kuna son ƙasanku. A shi kuma mulkin demokradiyya za a raba muku, za ku dinga son Turawa, wayansu kuma ba sa tare da ku. Haka za ku dinga faɗa da junanku, kuna kashe junanku. So ya kamata ku sani, duk lokacin da kuka ga cewa rashin ci gaba ya zo, to za a zo a kawo muku rarrabuwan kai. In an kawo muku rarrabuwan kai, to ba za ku samu ci gaba ba, kuma za ku ƙi junanku. You understand? Za ku dinga kashe kanku. Daga nan ne ake samun rival groups. Za ku ga an samu wayansu suna ba su tare da gwamnati, wayansu kuma suna tare da gwamnati. Sai a kawo muku kuma 'yan ta'adda su ringa yaƙan ku duka, sai har gwamnatin ku ya ƙare a 'yan ta'adda ne. So na ji daɗin abin da ya faru. Wayannan mutanen sun nuna cewa lalle suna tare da Ibrahim Traore. Ba su kaɗai ba, ƙasan Kenya, ƙasan Uganda, mutanen ƙasan duk sun fito sun nuna cewa suna goyon bayan ƙasan South Africa, Malema, duk sun fito sun nuna cewa suna goyon bayan mulkin Ibrahim Traore. Da Ibrahim Traore mutumin kirki ne, Turawa suna so su ɓata mai suna ne, suna kiran shi kama karya ne saboda kaɗai ya yi musu biyayya. Na gaya muku, duk lokacin da ka nuna cewa ba za ka musu biyayya ba, to wallahi sai sun ga bayanka, sai sun kashe ka. Haka ne aikinsu.
Amma wannan ba wani abu bane. Haka ya faru a da lokacin da mu ba mu fahimta me yake faruwa ba. Yanzu ba zai yiwu ba. Yanzu wani shugaba ne ake so a haɗa kai da shi saboda a yaƙi ƙasan Burkina Faso? Shugaban ƙasan Ivory Coast. Amma na ji daɗin abin da aka masa last week a ƙasan Faransa. Ya je ƙasan Faransa, wayansu matasa suka je suka tare shi, suka ce masa ya shirya abin da ya haɗa ya gudo ya zo ƙasan Faransa, saboda ya haɗa fitina, ya zo ya zauna a ƙasan Faransa, ya tuna macin amanan da ya wa Ibrahim Traore, ya gudu ƙasan Faransa ya zo ya zauna. Wallahi tallahi ba za su yadda ba. Abin da yake yi shine ya ji haushi, ya gaya security shi je ya kama wancan. So yanzu alamu ya nuna cewa ƙasan Afirka sun fara wayewa, sun fara ci gaba, cewa sun gane waye masoyinsu, waye kuma abokin gabansu. Kun ga yanzu wanda suke kishin ƙasa, wanda suke son ƙasa, shugabanni wanda suke kishin ƙasa, wanda suke son ƙasa, wanda ba ruwansu da Turawa. Duk lokacin da ga Turawa suna yabonka, to wallahi baka abin kirki. Duk lokacin da ga Turawa ba sa son ka, za su yaƙe ka, to wallahi kai ne kake abin kirki. Shugabanni guda uku ne yanzu wanda suke son Afirka, wanda suke son mutanensu: shugaban ƙasar Burkina Faso, shugaban ƙasar Mali, shugaban ƙasar Nijar. Shine su ne wanda suka ce ba su yadda ba, suka tsaya suka ce ba su yadda a yaƙi Ibrahim Traore ba, ba su yadda a yi amfani da dukiyar ƙasansu a ciyar da wani ƙasa ba, ba su yadda ba. Yawwa, su ne suka ce dukiyar ƙasa na 'yan ƙasa ne, dukiyar ƙasa na mutanen ƙasa ne, dukiyar ƙasa na mutanen ƙasa ne za a musu aiki, ba su yadda ba. Wannan shine abin da yake buƙata. Na ji wani labari, ban sani ba ko kafin mu ƙarasa, ku danna subscribing, ku haura haura kawai ka je ka danna subscribing, za ka ga baƙin abu subscribe, ka danna subscribing. Duk wanda ya kalla, kawai je ka danna subscribing a YouTube channel ɗina, ka dawo, insha Allah za ka ringa jin videos makamancin wannan. Na ji wani labarin cewa ƙasan Amerika sun cire ƙasan Niger a matsayin ƙasan suna kiranta junta country, shine ƙasan da suka yi juyin mulki ta haramtacciyar zama shugaba. Wai sun cire su, yanzu sun yarda cewa ƙasan Niger ƙasa ne da isa halattacciyar ƙasa ne wanda suka yarda da ita. To ni dai yanzu ba abin da zan ce sai dai Tchiani, ka yi hankali. Duk lokacin da ga Turawa sun fara yabonka, to ka fara yadda da wayansu abubuwan da suke so kenan. Shugaban ƙasar Nijar, mun yaba maka sosai abin da ka yi, ka fidda Turawa daga ƙasanka, har ma Turawan Amerika da suke sansani a ƙasanka da sunan Faransa da suke sansani a ƙasanka, duk ka kore su. To mun jinjina maka, kuma ka ci gaba da wannan halin. Kar ka yadda yadda Amerika yanzu suka fara cewa sun yarda da kai da shugabancinka, ka yadda da wayansu abubuwan da suke so. Wallahi za ku ci gaba ba tare da su ba, za ku ci gaba ba tare da kun karɓi bashin su ba. Ku guda ukun nan, da ƙasan Mali da ƙasan Niger da Burkina Faso, in kun haɗa kanku, wallahi za ku ga ci gaba. Ku da kanku ma za ku taimaki kanku, kuma wallahi za ku kawo ci gaba. To yanzu a wannan country visa free ne. Duk wanda ya je Mali ɗin Niger ba zai biya kuɗin haraji ba. Sannan kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa ba za a tsawwala mishi ba. Za a baka visa free, za ka yi rayuwa a ƙasan Mali da Burkina Faso da Niger a wannan ƙasan ba tare da komai ba, ba tare da an ci zarafinka ba, ba tare da an wulaƙanta ka ba. To wannan labarin labari ne mai daɗi, labari ne na ji daɗin shi, labari ne da gaskiya abu ne wanda za ka yi alfahari da shi. Gaskiya na ji daɗin shi, na ji daɗin shi, alfahari da za ka yi alfahari da shi. To 'yan Afirka, wannan mu tsaya mu yi amfani da kafar social media, mu yi amfani da TikTok da Facebook, mu ringa yaɗa manufofinmu, mu ringa goyon bayan shugabanninmu, saboda Turawa su gane cewa wannan karon fa ba za a mana ƙaryayyaki a zo a ce shugabanninmu 'yan kama karya ba ne, azzalumai ne, mu yadda.
Sai mun yi amfani da social media, TikTok, YouTube, Facebook, mu wayar da mutanen kai, kamar yadda mutanen ƙasan Mali da Burkina Faso za su yi amfani da rediyo da talabijin su ringa wayar da mutanen su cewa ga abin da Turawan nan suke nufi. Turawan nan idan sun ce maka kaza, saboda ka yi musu biyayya ne. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina da Allah, subscribing YouTube channel.